Da zuwa.
Yauwa.
Ah, kwana biyu. Ya gida ya aiki.
Da godiya.
Sai yau ake gani ya kirki kenan.
Ni wallahi. A kan wannan maganar da muka fara tattaunawa kwanaki a kanta na zo.
Ina na abin duniya ya biya dame ni, ya ishe na rasa yadda zan yi, ki duba ki ga yadda na rami. Wannan mata baka almura, wannan cikin da so take sai ta haifi mana shi a gidan nan. Ana so abu ya ringa ƙasa ƙasa, to kullum sama yake yi. Da haka roƙon Allah nake, Allah Ubangiji ya sa wani mugun ciwo ya kama ta a ajiye asibiti, ta mutu a gidan asibiti da ita da abin da ke cikin cikinta.
Kar ki ji komai. Akwai wani boka wanda muka taɓa zuwa gurin shi da wata ƙawata.
Allah.
Ya iya aiki. Wallahi ya iya aiki. Ko ma me kika ce miki ko zai miki. In ma an kika ce ya hallaka ɗan da uwa to za su mutu.
Hey, abin da nake so in ji kenan yarwa, kin burge ni.
Yanzu abin da za a yi, shiryawa za ki kawai. Ki je gurin shi, in ma an kika ce ya hallaka ɗan da yake cikinta har ita kanta.
Allah.
Yanzu zai tada sa aiki.
To yawwa, kin burge ni, abin da nake so kenan in ji. In har kin san in dai muka je abin da ke cikinta zai wargaje da ita ɗin ma duk su mutu gaba ɗaya su rauka ya tafi. Ki duba ki kan da rami yadda na koma.
Ke ga kar ki ji komai.
Allah yar uwa, ina zuwa.
Allah zai ba mu sa'a. Ok. Gafara dai.
Eh, waye, waye, waye.
Ni ce.
To, ke ce.
Ni ce.
To, lafiya lau. Ba, ki hankali kar ki zauna kansu, za a wurgar da ke. Da aka yi.
Wallahi abin da yake tafe da mu, wata ƙawata ce tana tare da matsala, na ce bari in kawo ta gurin wani boka, akwai shi da cikan aiki.
Ƙwarai kuwa.
Abin da ke tafi da mu boka.
To,
Kishiya ta ce take da ciki.
to, to,
To cikin ba na mijina ba ne ba, mijinta ne ya rasu. To ta zo da ya mijina ya aure ta shekara ta 2 sai cikin ya tashi.
to, yanzu ya kike so a yi?
So nake da ita da abin da ke cikinta a lalata shi duka su mutu.
Su tafi lahira, ba birki, an gama. Wannan ƙaramin aiki ne a gunmu. To, a hallaka ta gaba ɗaya ta da ɗanko, ba ita ba duniya, an gama. Wannan shi ne ɗan. A ɗaure ta ko gaba ɗaya a ɗaure cikinta. An gama aiki. Kan ku je gida za ku ji wani abu ya kasance. Eh, kan ku je gida za ku ji wani abu ya kasance.
Mun gode Mun gode.
Ha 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 ha. Kana, kana.
Ga shi boka.
Eh. Oh.
Darling, ya na ga ka yi shiru?
Wato sweetie, ba shiru ne ba. Kawai ina tunani ina godewa Allah subhanahu wa ta'ala irin alfarma da baiwa da daraja da yawan. Kawai tunanin da nake kenan. Kin san ba abin da ya fi a yau a zaman mutum, a zaman ka da ɗa namiji, illa a ce Allah ya hore maka muhalli.
To, ki ka bani damuwa.
Gaskiya ka.
Ba da abin da ke damun ki kuma.
Darling, akwai wallahi. Wannan umaman matan kan nan ne ta takura mu. Ita da ɗanta makafan nan wallahi sun takura mu a gidan nan.
Kina ji ko? Wallahi tallahi. Ko kaɗan ba ta gaba na bata dame ni ba. Ni fa ban ki ba a ci yanzu zan na sake ta. Da in bana da lura ma ni me zan yi da wannan? Me zan yi da ita abu kamar kashin tsoro? Ba ta gaba na. Ba da kai. Yanzu abin da nake so ko? Idan ta miki wani abu ko ta miki wani kallo wanda bai kwanta miki ba, ke ko tari ta yi ke bai kwanta miki a cikin zuciyarki ba, so ki faɗa min, wallahi ne ko zan sake ta. Daga ita har ɗan nata ni ba na son su, su je su karata. To Allah na tuba, makaman dama me zai maka?
Wallahi.
Eh, me yau kansa balle wani ka tsofa ka ce zai maka wani abu. Ko kaɗan ni ba sa gaba na. Saboda ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko?
Na ji darling.
To.
Hajiya Larai. Ni abu ɗaya ne ke damu. Duk duniyar nan ba abin da ke damu na irinsa. Kin ga na farko, kangi da bala'i da na samu mama hannun tana ce. Abin da yake damu na shine dan da ta haifa. Ina tsoro kar ya zo ya taso ji abin da ne uwarsa. Shi zai ɗau fansa. Shi kaɗai nake tsoro.
Ka san wani abu? Wallahi tallahi yadda muka kawar da uban Habib daga doron ƙasar nan, haka za mu dage mu ga mun kau da Umaima da ɗan da kake tsoro. A hau? Ƙwaro a gurin mu?
Aka gama da karama balle kwanta.
Yau mu kau da kara a gurin mu, ai ba wasa ba ne. Ai abin da nake so da kai ka gane. Ina so kai ƙoƙari ka ɗebo matan nan naka, ku yi sauri ku tare a cikin gidan. Domin ni na fitar Umaima daga gidan nan daga doron duniya da ɗanta shine kwanciyar hankali na.
Kawai dai kar mu sanda ta. Kasancewar ban na ganin sa, Allah yana ganin sa kuma Allah yana zalunci.
Barna ne ka ba ta mun zaka wa'azi. Kuma can ka zauna.
Haba anti, ba girman ki ba ne, kamar yadda kika yi wani haka ke ma kin haihu za a yi wa ɗanki. Kada ki manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamata dinu tudanu, da abin da kai za a yi maka.
Da Allah ku tashi ku mun waje, ni za ku wa'azi. To ku fita ku bar gidana, ku fita tun kafin a yi ku leƙe duniya ko kuma zo duniyar nan.
Ai gaskiya
Kuna ji ba ku zo na ku wa'azi waje su. Ku zo ga da umma, ku fita ku ƙara ku cikin gida. Kuna ji ba?
a gaskiya ne.
Kar ku ƙara ku cikin gida. Shashashan yara kawai. Kai kuma ka zo nan kai tsaye ka wuce cikin ɗakin muna falo. Iye, bai gina abinci a kicin ku sun shi ka ɗauka. Tashi ka fita, tashi, tashi. Ka maka wanka. Ba ka san me sai ka ɗauki mutum ka zo shi. Mu zo mu zo. Yaran yaro mara tarbiyya. Kawai da idan abinci bai san me shi ba zai ɗauka. Ya ce zai ci.
Ce ki bashi abinci kin hana shi, kin kore shi tun safe bai ci abinci ba a cikin gidan nan. Ko an gaya miki bashi da gata ne, bashi da galihu, bashi da wanda ya tsaya masa. To wallahi daga yau idan kika sake kika sake masa haka ko billahi allazi la ilaha illa huwa sai na bata miki.
Na ba rashin gatan shi, da gatan shi rashin gatan shi duk bai dame mu saboda bai shafe ni ba. Aikin banza.
Ke wa ke ce aikin nan?
Kai an faɗa ma.
Da rashin mutunci ka zo har cikin gidana ka ce ka kan wadata, wallahi tallahi ka ƙara haka sai na ci maka mutunci, sai na daidaita ka, sai na wulaƙanta ka a cikin garin nan, kuma za ka san koyi.
Ina so ka sani ka ci darajar wani abu guda ɗaya, amma in ban da shi wallahi idan na ce taɓa rigar ka baka isa ka taɓa ba, kawai ka fito ta tsatsan mahaifiyata kana yayanta, amma in ban da haka na fi ƙarfin kai mun haka wallahi. Kuma ina so in gaya maka daga yau sai yau idan ka saki hannunka ya ƙara kusanto hanyar kumatuna wallahi sai na ɓata ma. Kawai ka zo ka ajiye jakan mata a cikin gida tana wahalar da yaro. Eh, in ku ba ku san haƙƙin ɗan adam ba mu mun sani.
Ka je ka binciko jaka a cikin kabari.
Kuma kai da kake cewa wai za ka kore ni daga cikin gida masu gida.
Kada ka ƙara shigowa cikin gidan nan. Ba ma kai ba, har daga bakin wallahi sai na ci maka mutunci.
Ya mutane gida kuna nan lafiya?
Ya lafiya lau, lafiya lau, sannu sannu. Mai gidan ya fita ne?
Wallahi ya fita.
To na banza mutumin sannu sannu na ce. Ke kina da san duk abubuwan da kike ba na samun labari ba na ji? Da mace. To ai duk abubuwan da kike shukawa a cikin gidan nan, waɗannan yaran duk sun zo sun gaya min. Duk sun zo sun gaya min abubuwan da kike shuka a cikin gidan. Kan ki ɗauka ba san me kike yi ba.
To ya ne gani nake yi.
Me kike ga wannan magana? Me kike yi? Ye! To wallahi ki bar gani ko dan iyayenki ba su da rai. Har kike ganin cewa kin samu damar da zaki aikata waɗannan abubuwan. Wallahi duk abubuwan da kike aikata a ina zuwa kunne na yake. Kuma ina so in faɗa miki. A manzo alaihi salatu wassalam yake faɗa mana a cikin hadisin sa mai albarka. Bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne kuma Allah zai tambaye ku bisa kiwon da ya ba ku. Mace ya ta zauna da mijinta, a'a ƴaƴa ne na mijinta ko abokin zamanta, Allah sai ya tambaye ta. Ki bar gani wannan yaro saboda mahaifiyarsa ba ta nan ba ta da rai kike masa akuba kike zaluntarsa, wallahi Allah ba zai bar ki ba. Ina mai tabbatar miki.
Ya wani gani ne wa yaron mu, yaron nan dai komai daidai gwargwado ina ne na gani.
Mace ki a nan gurin yanzu yanzu. Ba na son magana banza magana wofi. Ye? To wallahi manzo alaihi salatu wassalam ya ce isnani abu biyu Allah yana gaggawar sakamako a kansu, ya ajjaluhuma ya ajjalu uqubata duk duniya, tun a duniya Allah yake gaggawar sakamako a kansu. Albagai zalunci wa uququl walidain da saba wa iyaye. Ki gaya min wanne ne baki aiki sani, ni ina mai miki nasiha domin ba zan so a ce ni ba zan shiryar da ke ba. Allah shi ne yake shiryar da mutum, amma ni mai nunar da ke hanya ne madaidaiciya, hanyar da tafi. Saboda ina min addu'a Allah ya shiryar da ke, Allah kuma ya ganar da ke masu hali irin wannan naki, su ma Allah ya shirye su. Dan haka ni zan tashi zan koma. Ki zama ki zama, ba na son rakiya, ki zama ki na tafi.
Mahmud,
Ah?
Ya kake? Ya na ganka da kaya ɗaya ne har yanzu? Wa ke maka wanki?
Ni ne.
Kai kake da kanka.
Ya cikin gida kina mana tambayoyin da ba shi ba ne. Na ga kina so shiga mana ta kina so shiga mun harka ne.
Ba ni magana nake.
Kin ga ba ruwansa a nan ko bawansa da zai masa wanki ko wanka. Ba mu aiko mu ajiye bari mu takura kanmu. Saboda haka in kin damu da shi sai ki tattara shi ku je can ki je ki mishi wanki.
Kin gane? Nan gidan ubansa ne. Ke ma a ƙarƙashin ubansa kike. Kin gane? A ƙarƙashin sa ma kike. Dan ya fi ki iko da gidan.
Eh to duk da matsayin shi da ajin shi da dukiyar uban nasa na zauna na yi kane kane ya za a yi da ni? Babu yanda za a yi da ni kuma na zauna na kuma na yi kane kane a cikin gidan.
Za ki mana halin ki na 'yan ƙauye.
Oh, da birnin budurwa ce bata cika baliga ba sai da mutanen ƙauye.
Eh, dan taɓa haushi na. A ƙara wuta ko? Babu inda gara take da dutse. Mama, ya, a nan ka a zaune a nan.
Annabi nake wa salati.
Mahmud, dama yana son ga maka magana, yana son kai ka Abuja. A gyara maka idonka. Kwana 3 kawai za mu yi. Ka ji ko?
In je in gaya wa mamana?
A'a, ba sai ka gaya mata ba. Da ka je mata idonka a manne, a gwara ka je mata a buɗe ko? Eh? Mahmud, yawa yaro mai kyau. Bari shiga kishin gaji.
Dama ina so in gaya maka magana. Dama kaga sakamakon yawan zuwan da kake gidan nan, ranar Abba ya tsare ni. Ya ce a lallai a tafau sai na fito da wanda nake so. To ni kuma kaga cikin samari na ba wanda ya kwanta min irin kai. Ka gane? Shi ne na gaya masa sai ce to in ce ka turo maka ba.
Kin gane? Ba wai magana ma turo ba. Akwai, kin san shi komai mutum zai yi ana son ya bincike ya zama cewa tsakanin manema guda biyu kowa ya fahimci kowa. Ke ki san me bana so, ni in fahimci me ba kya so.
Ƙwarai.
Ba wai sauri kuma akwai ma silar rashin dalilin aikowa gidan naku, kin gane? Magana auren ne duk ajiye ta dai a gefe tukun ba.
Eh?
Gashi na gaya miki.
Me kake nufi?
Kin gane dai duk akwai wata ƴar liyafa da na ɗan shirya miki ta
Ƙwarai.
irin ina so kamar irin in kin gama irin sabgogin ki haka ko kamar irin 10 o'clock na dare haka kya iya ziyarta ta, ina son duk sauran bayani ma dai zaki ci.
To kaga bari in gaya maka. Baka isa ba. Baka isa ba. Kai ba baka isa ba. Kai kuma asuwa. Wallahi daga yau sai in na ƙara ganin ka. Dama abin da ke kawo ka kenan ai ni ban sani ba. Da tun farko ka fito ka gaya min. Ai ban san al'amarin haka yake ba.
Eh,
Ashe dama irin mayaudaran samarin nan ne ko?
ke tsiyata da ke saurin hawa kamar kururuwa. Kuma wannan maganar ba za ta hana wani abu da nake son gabatarwa a tare da ke ba. Wallahi sai na yi.
Ni kuma ba na son.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar kana son ɗan shaida kawai wallahi tare da yaya Habib ba?
Eh, marigayi.
Yaya Habib marigayi. Ƙwarai.
To gaskiya yanzu ni kaina na zo ne sakamakon ji da ne ana cewa marigayi marigayi ya rasu. To ina so in tabbatar maka da cewar Habibu yana nan a raye yanda na gan shi Allah ya sa an ga manzo Allah sallam. To abin da ya sa ni ma na taso in zo in gaya muku shine saboda dalilin na ji ana cewa ya rasu. Habibu tsotsayi ne ya sami a garin shi. Ya je Germany ya gama abin da zai lokacin da ya shigo jirgi aka samu an yi masa canjan jaka. Don haka jakarsa an zuba masa koken. To sakamakon haka aka kama shi jami'an tsaro aka yanke masa hukuncin shekara 7 a gidan yari. Don haka yanzu ya gama shekara 7 sa a gidan yari, yana cewa Allah yadda zuwa gobe zai taho gida. Don haka shi sa na ce bari in taso da kafata in zo in gaya muku.
Minti da ya kaka ce ina challenging ɗinka. Yaya Habib, yau ba shekara ɗaya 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 har wajen 7 ba ana tunanin ya mutu. To kuma wannan labari da ka zo min da shi sai abin ya ɗaure min kai, ina tunanin ya za a ce shekara 7 mutum yana nan kuma bai turo gida cewa yana nan ba, kowane irin hali yake ciki. Amma ka yi haƙuri fa.
To abin da nake so ka gane shi ne guda ɗaya, kamar dai da ganin da kamala ta ka san ba zan maka karya ba.
Na sani wallahi, na sani.
Kuma ka san na daɗe tare da Habibu, na san shi ba sanin shanu ba.
To zai zo ƙasar
To don haka Habibu yana nan raye, in Allah ya yarda gobe za ka gan shi.
gobe?
Ya shi sa ba
Gobe da Eh, ka san abin da nake so da kai? Dan Allah ka rufa min asiri kai min wani abu guda ɗaya. Ka sake wani mahaluki ya ji labarin Habibu yana nan da ransa sai an gan shi.
Kar ka damu, ba na ɗau wannan alƙawari sai an jima.
Na gode. Allah ya sa. Na gode. Sai an jima.
Ma nan na to ai. Sai na gan shi akan hanya to sai na tausaya ma na taho da shi.
Amadu, zo nan.
Mun gode, Allah saka da alheri, mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske. Mun shi ciki.
Kawu, baka gane ni ba ne? Habib naka dan gidan Larani ne.
Habibu dan gidan Lare, ka ga malam, ka zo ka rena mana hankali.
Ni mana.
Habibu yau shekara 7 kenan da mutuwa. Kuma dan kanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. Kada ka zo ta da wata guguwa da wani barazana da wani bacin rai ka ce ka wani zaka razana ni, wallahi tallahi baka isa ba. Ka tafi ka kama hanyar ka.
Ni ne mana Habib din, gidana ne, komai da komai na ne, ba shine na yi tafiya ba nan wannan makwabtan mu kasan nan na samu hatsari aka na shiga gidan yari shekara 7, shine na fito yau ai.
Gidanka, gidanka. Malam, nan gidan in kana magana gida ne, nan gidana ne a ciki kuma iyali na ne a ciki. So ba kawai ka kama hanyar ka tafi ka. In ka shiga kuma ka keta mu haji kuma wallahi bayan kare ka sai na daure ka. Kai gaba.
Malam, kar ka raina mana hankali ka ce kai na bi. Da Allah ka kama gabanka. Ka shiga ciki.
Gaba da shi kyau.
Ni ne wallahi Habib, ban mutu ba.
Malam, kai tafi ka ni sha'awa. Kai tafi ka.
Ina gaya maka ni na rasa abin da ya faru saboda kasa gane dukkanin yanayin zamani, saboda kaga tun da na je wannan ƙasan ta maƙwabtanmu na dawo sai na haɗu da wani yaro haka makaho na taho da shi. Na zo gidana amma sai na ga kawu Tukur, sai ya nuna bai san ni ba ma, sai nake nuna masa ni ne, nake nuna masa ni ne wane, amma sai ya nuna ma shi bai san ni ba, bai taɓa gani na ba. Kuma yaron da na zo da shi sai na ga ya nuna ma ya san yaron, amma ni bai san ni ba. To na rasa gane me ya faru da ni, na kasa fahimtar.
Haka ne. Wato batun bai gane ka ba, ya gane ka sarai. Kuma batun cewa wannan yaro da ka gani ɗanka ne.
Wannan yaron ɗana ne?
Yana a sane. Lokacin da ka yi wannan tafiya, ka san dukkan mu mun ɗauki cewa ka mutu.
Na mutu.
Shi kuma da ka gan shi a cikin gidan nan, Larai ita ta ɗauke shi ta kawo shi nan gidan ta ajiye shi, matarka aka haɗa su aure da shi suka zauna tare da ragowar matansa.
Matata.
Kuma batu da kake yi na cewa ita Larai mahaifiyarka ce in baka sani ba yau. Bara in baka wani labari da baka sani ba.
Lafiya.
Lafiya ƙalau. Tun ɗazu ina ta kiranka, ina ta kiranka. Baka zo bare ka kula da abin da ke damuna.
Allah ya sauka mene?
Sannu ne.
Mai. Allah ya sauka. To yanzu me yake damun ki?
Cikina ke ciwo kuma ina jin jiri-jiri.
Allah ya sauka. Zan sa a kai ki asibiti.
Ita ce sanadiyar mutuwar mahaifinka. Kuma yanzu ita ɗin ma idan ka je, ca za ta yi bata gane ka ba. Tun kana ɗan shekara 2 mahaifiyarka ta mutu, kuma baƙin cikin Larai shi ya kashe ta. Saboda tsananin kishi da ta dinga zabga mata. Ka ji yadda lamarin ya kasance.
Ita Larai ba ita ce mahaifiyata ba?
Kwarai da gaske.
Lafiya?
Ina mai gidan nake yake?
Ai yanzu ba samun shi saboda ka san yana sana'a.
To sa'ar ki ɗaya mai gidanki baya nan. Amma idan ya dawo ki gaya masa ni ne Habibu kuma ban mutu ba. Kuma na ji labarin komai. Kuma ita ma da ake cewa uwata ce ba ita ta haife ni ba. Kuma na zo in ɗauki ɗana da dukiyata da gidana da kuma matata. Kuma sauran ku tsumaye ni.